Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fita daga NNPP, wadda ya ɗauka ita ce cin amana, to shi ma yau ya ci amanar kansa da kansa. Ba mu sani ba ko zai bar Kwankwasiya ya cire jan hula, domin dai na san Atiku ba zai yarda a ce magoya bayansa za su ci gaba da sa jar hula ba. Kuma ya yi kirarin cewa shi lallai duk inda zai koma sai an bashi lamba 1, sai lamba 2 ko lamba 2. To muna jira mu gani ko Allah zai sa Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu lamba 9 ko lamba 10 a takara, ko kuma a wani abu wanda ya fi kama da takara. Saboda haka batun wani ya ƙara fitowa ya ce wani ya ci amanar wani duk yanzu bai taso ba. Magana ake ta kowa ya yi lissafi, ya nemi ina ce mafitarsa a siyasance. Bakin ciki ne da kyashi, babban burin su wai sai sun ga bayan Injiniya Abba Kabir Yusuf. Manufar ƙwaya ɗaya ce, a ga bayan Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shi kuma mutumin da Allah ya kafa, ganin bayansa zai yi wahala. Sunan duk wani ɗan jam'iyyar ADC a Kano da Najeriya ɗan adawa. Sunan duk wani ɗan jam'iyyar APC a Kano da Najeriya ɗan jam'iyyar gwamnati.
Yanzu gwamnan na jihar Kano zai koma ya adawa da tsohon mai gidansa kenan.
Idan aka ce maka ɗan adawa, sunanka ɗan adawa. Idan aka ce maka mai jam'iyya mai gwamnati, sunanka mai jam'iyya mai gwamnati. So wannan abin a fili yake. Kawai abin da nake faɗa shine za mu yi adawa mai tsafta, za mu yi adawa mai kima, mai mutunta juna, amma dai sunan duk wani ɗan jam'iyyar ADC a Kano, a Najeriya, sunansa a wajen mu ɗan adawa, kuma za mu yi adawa da shi. Kwamar Amin Abdulsalam Gwarzo, ko gobe ka aje akwatu, ba zai iya ci maka mazaɓar cikin garin Gwarzo ba. Ibrahim Alamin Little ba zai iya ci maka karamar hukumar Nasarawa ba. Sadiq Wali ba zai iya ci maka karamar hukumar Nasarawa ba. Haka ko da ma sun karɓi Gawuna, Gawuna ba zai iya cin karamar hukumar Nasarawa ba. Saboda haka babu wani ɗan takara da yanzu muka gan shi a ADC wanda zai faɗan mana gaba ko ya ba mu tsoro ko ya ba mu shakka.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, Sanusi Bature Dawakin Tofa. Haji Sanusi, barka da wannan lokaci.
Barkanmu dai, Alhaji Zaraddin.
To, an ɗauki lokaci kana ta kaucewa 'yan jarida ba kai magana ba, yanzu kuma sai ake ganin kamar baki ya buɗe, kamar me ya faru?
A can baya mun kame bakinmu ne saboda wasu dalilai wanda mutane ba lallai su iya fahimta ba. Domin magana ake ta shirye-shiryen fita daga jam'iyyar NNPP, kuma har muka zo ka koma jam'iyyar APC. Kuma wannan shirye-shirye da aka faro su, an faro su ne da shi kansa madugun ɗarikar Kwankwasiya, Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da saninsa da gudunmawarsa, da shi ake yin komai, ake tattaunawa wajen ganin cewa an bar jam'iyyar NNPP an koma jam'iyyar APC wajen mai girma shugaban ƙasa, wanda da kansa yake kirarin cewa shi abokinsa ne. So amma da gaba ta zo na shiga jam'iyyar, sai ya zame ya bar gwamna da mutanensa. Za ka yi saurin azarbabin yawan yin magana a kai ba, saboda gudun abin da kaji ya zo, domin da mun yi zaton kowace kila bayan mun shiga zai biyo mu, so kuma sai muka ga cewa a tunaninsa ya karkata ya zuwa wani wajen, yana ganin cewa kamar mafitarsa ta karkata. To yau tun da magana ta riga ta fito fili, gashi zai tafi jam'iyyar adawa ta ADC, to kaga officially mun zama magana ce ta ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren adawa. Saboda haka ina ganin kamar za mu iya buɗe baki mai magana a yanzu.
To, menene martanin ku a kan komawar da shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya jam'iyyar ADC ta adawa?
To ai ba wani martani, domin mafita ya lissafa wa kansa, wadda kuma tun farko aka zo aka ce masa ga mafita. Kamar yadda na faɗa a shafin sada zumunta, abubuwa da yawa mutane akwai masu kafar kai wanda suke iya gane lissafi lokaci kankani, akwai wanda kuma dole sai sun ɗauki dogon lokaci. Abin da yake faruwa shine lokacin da aka zo aka ce jam'iyyar NNPP ba wajen zama bace ba. Waɗannan mutane a yau da suka fita suka bar jam'iyyar NNPP, su ma suka biyo bayan mu suka ce a'a, ai jam'iyyar NNPP ita ce jam'iyya tana zaune lafiya, ba ta da wata matsala. So abin da nake faɗa a wani lokacin gashi ya tabbata, kuma su ma gashi sun zo kiri-kiri a idon duniya sun rubuta takarda sun ajiye, sun fita daga wannan jam'iyya sun tafi wata jam'iyya ta adawa. Saboda haka batun wani ya ƙara fitowa ya ce wani ya ci amanar wani duk yanzu bai taso ba. Magana ake ta kowa ya yi lissafi, ya nemi ina ce mafitarsa a siyasance.
Komawar da Kwankwaso ya ADC, ku a wurin ku ta sauya akalar butulci da ake zargin gwamnan naku yayi a siyasance da mai gidansa?
Ai yanzu ko shi jagoran Kwankwasiya, Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba shi da bakin da zai fito ya faɗi cewa wani ya yi masa butulci. Domin me? Domin a wajensa da ya fita daga jam'iyyar NNPP shine butulci a wannan lokaci da muka fita. Yanzu yau shi ma gashi ya rubuta da alƙalami da biro da kansa cewa ya fita daga NNPP. Domin sanda muka fita daga NNPP, mun fito mun faɗa ƙarar cewa mu fa ba daga Kwankwasiya muka fita ba. Ba aƙidar Kwankwasiya muka aje ba, ba jar hula muka aje ba. A'a, jam'iyyar NNPP ce muke ganin cewa ba wajen zama bace ba, ba tamu bace, masu ita sun ƙwace kayansu. Su Boniface. Shi yasa muke ganin cewa ya kamata mu nemi wata mafita, domin an ci zaɓe a gwamnati da sama da ƙuri'a miliyan 1, babu yadda za a yi ka ɗauko mutane ka ɗauki gwamnati ka kuma zauna a gurin da za ka rusa kanka da kanka.
Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya samu wannan kujera ne saboda tallafin da wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bashi, ya ɗaga hannunsa. Ba wai barin NNPP ne butulcin ba, barin shi mai gidan nasa. Wannan barin da ya yi masa shine ake ganin cewa me yasa ya ga jan haƙuri, idan ma ADC za su shiga su shiga, in APC ne za a shiga a shiga tare, sai inda Madugu ya ce, kamar yadda a lokacin da yake neman a bashi, wato a tsaye da shi takara ɗin nan, ya ta dinga yi masa biyayya a lokacin.
To, na farko abin da nake so mutane su gane da har kai kanka ɗan jarida shine, shi gwamna bayan ya ci zaɓe ya rantsar da shi, sunansa gwamna. Shine shugaba, shine jagora, kowa a ƙarƙashinsa yake idan kana maganar gwamnati da jagoranci da shugabanci na jiha. Saboda haka dole ne ba zai zauna ruwa ya ci shi ba har sai ya sa ya yi tunanin wacce ce mafita. Tunda muka gano cewa jam'iyyar NNPP ba ta da hurumi, ba mafita bace, ba tamu bace, masu ita sun ƙwace. Gwamna ya nemi shi jagoran Kwankwasiya, ya nemi dukkanin sauran masu ruwa da tsaki, aka tattauna, aka ce to fa wannan jam'iyya ba gurin zama bace. Kuma shi ma Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya yarda cewa eh, a je a nemi shugaban ƙasa, a tattauna da shi, a yi magana da shi, a ga yiwuwar komawa jam'iyyar APC. Amma da wannan tattaunawa ta nuna luguf, aka kammala duk wani tsare-tsare, sai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya noke da shi da wasu tsirarin mutanensa. Shi kuma mai girma gwamna ya riga ya gama tattaunawarsa, ya riga ya shawara, kuma shawarar nan da su aka yi ta. Kai, bara ka je in gaya maka, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, tsohon mataimakin gwamna, shine ya fara ba da shawarar cewa a tafi jam'iyyar APC. Kuma yau shine ya makale a wajen Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma babu wata tattaunawa da aka yi da fadar shugaban ƙasa ko kuma jam'iyyar APC a matakin ƙasa wadda ko dai ba a yi ta da Sanata Kwankwaso ba ko kuma ba a yi ta da shawararsa ba, babu wannan. Duk abin da aka yi da shawararsa da amincewarsa aka yi wajen tafiya jam'iyyar APC. Amma wasu maziga suka ziga shi, suka hana shi ya taho jam'iyyar APC.
To yanzu misali
ya zauna ya ci gaba da kamfen, ya ci gaba da bayanin cewa jam'iyyarsa ta NNPP lafiyar ta garau. Amma yau gashi an wayi gari shi da kansa ya rubuta takarda ya ajiye, ya fita daga wannan jam'iyya. Sunan duk wani ɗan jam'iyyar ADC a Kano da Najeriya ɗan adawa. Sunan duk wani ɗan jam'iyyar APC a Kano da Najeriya ɗan jam'iyyar gwamnati.
Yanzu mai girma gwamna na jihar Kano zai koma ya adawa da tsohon mai gidansa kenan.
To ai idan ka lura, idan aka ce maka ɗan adawa, sunanka ɗan adawa. Idan aka ce maka mai jam'iyya mai gwamnati, sunanka mai jam'iyya mai gwamnati. So wannan abin a fili yake. Kawai abin da nake faɗa shine za mu yi adawa mai tsafta, za mu yi adawa mai kima, mai mutunta juna. Amma dai sunan duk wani ɗan jam'iyyar ADC a Kano, a Najeriya, sunansa a wajen mu ɗan adawa, kuma za mu yi adawa da shi kamar da shi ma zai yi adawa da mu wajen fafutukar ganin cewa ɓangaren sa ne samu nasara.
Yanzu ga shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma ADC, kuma ana cewa Gawuna shi ma zai koma, a haɗa sun misali da misali a tsaye da takara. Wani irin tsoro ko firgici kuke ciki a nan ɓangaren gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, tunda kuna neman tazarci?
Wallahi ko a jikinmu anya ku shi kakkausa. Domin mun san cewa jam'iyyar ADC babu inda za ta je a Kano, ballantana kuma a Najeriya. Kuma gamin gambiza ne na mutanen da suka fito fili suka nuna duniya cewa su makiyan juna ne. Babu wanda bai ci kwanar waninsa ba, babu wanda bai ci duniyar ɗayansa ba, babu wani wanda yake son wani. Atikun ne yake son Kwankwaso, ko Kwankwason ne yake son Obi, ko Obin ne yake son Kwankwaso?
Da fafutukar ya za ya ga cewa an zuga mutane domin fafutukar ganin cewa jam'iyyar APC ba ta samu nasara ba, wanda kuma ba za su yi nasara ba domin jam'iyyar APC ta riga ta yi kafuwar da sai dai ikon Allah kawai. A Kano a APC babu ɗan takara sai gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. A Kano a ADC na ga 'yan takara wajen biyar, wasu ma suna ta ƙara ƙaruwa. Ban ga ɗan takarar da zai ba mu tsoro daidai da misƙalar zarratin ba. Kowane ɗan takara tubus tubus ne. Kowane ɗan, har yanzu ban ga ɗan takarar da zai iya cin ƙaramar hukumar da ya fito ba, kamar yadda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci ƙaramar hukumarsa ta Gwale. Har yanzu Kwamar Amin Abdulsalam Gwarzo, ko gobe ka aje akwatu ba zai iya ci maka mazaɓar cikin garin Gwarzo ba. Ibrahim Alamin Little ba zai iya ci maka ƙaramar hukumar Nasarawa ba. Sadiq Wali ba zai iya ci maka ƙaramar hukumar Nasarawa ba. Haka ko da ma sun karɓi Gawuna, Gawuna ba zai iya cin ƙaramar hukumar Nasarawa ba. Saboda haka babu wani ɗan takara da yanzu muka gan shi a ADC wanda zai faɗan mana gaba ko ya ba mu tsoro ko ya ba mu shakka. Babu shi.
Duk da cewa madugun Kwankwasiya ɗin shine ya kawo ita wannan gwamnatin taku misali.
To, ai, ka san idan ka ce gwamnati kana maganar mulki. Shi kuma mulki na Allah ne, Allah ne yake ba da shi ga wanda ya so a san da ya so. Ko da mara ilimin ƙarshe a musulunci ya riga ya san wannan aya ta Alkur'ani mai girma kuma ya san fassararta. Amma komai na rayuwa ana iya samun sila. Saboda haka mun gode masa bisa kasancewarsa sila na Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan jihar Kano, kuma mun tabbatar da cewa ba inda aka ci amanarsa, kuma iya gudunmawar gwargwadon gudunmawar da ya ba Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya rama ƙwaryar biki. Ba lokaci ne na bankaɗe bankaɗe ba, ba lokaci ne na tone-tone ba, amma dai mun san cewa a tsawon shekaru kusan 2.5 da aka zauna lafiya, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi halacci a matsayinsa na gwamna da tsohon ubangidansa a matsayinsa na wanda ya kasance sila. Amma kada wani ya haɗa kansa da Allah. Allah ne yake ba da mulki, kamar yadda ya ba mu a 2023 zai sake ba mu a 2027. Saboda haka a nan ne mutane su ƙara tabbatar da cewa ba mutum ne yake ba da mulki ba, Allah ne yake ba da mulki.
Da a makonnin da suka gabata kun ce gwamna bai ba da umarnin a cire jar hula ba, to yau tun da Kwankwaso ya fita daga NNPP ya ɗauki ADC, za ku iya cire jar hula kenan?
To wannan kuma wani abu ne wanda sai masu ruwa da tsaki sun tattauna. Idan aka samu matsaya, insha Allah za mu kira mu yi wa duniya bayani. Amma dai mun ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fita daga NNPP wadda ya ɗauka ita ce cin amana, to shi ma yau ya ci amanar kansa da kansa. Ba mu sani ba ko zai bar Kwankwasiya ya cire jan hula, domin dai na san Atiku ba zai yarda a ce magoya bayansa za su ci gaba da sa jar hula ba. Kuma ya yi kirarin cewa shi lallai duk inda zai koma sai an bashi lamba 1, sai lamba 2 ko lamba 2. To muna jira mu gani ko Allah zai sa Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu lamba 9 ko lamba 10 a takara ko kuma a wani abu wanda ya fi kama da takara. Amma na tabbatar da cewa jam'iyyar ADC ko State Assembly ƙwaya ɗaya ba za ta iya kawo a Kano ba, yadda jam'iyyar APC ta haɗu ta ƙarfafa junanta, take zaune lafiya, take kuma da gaggagaggan 'yan siyasa, kuma mutane suke mararinta.
APC ɗin nan da kuke magana, Haji Sanusi, akwai rikicin cikin gida ɓangaren mutane daban-daban. Ana ma cewa tunda gwamnan ku na Kano ya koma ADC, APC ɗin nan ya zama shi kaɗai maraya ne a ciki. Ya kenan za ku yi misali ku ci gaba da rayuwa har ku iya yin falle biyu da ake cewa za ku yi falle ɗaya?
Ka taɓa ganin maraici a siyasa? Mutumin da yake da shugabannin ƙananan hukumomi 44 suna tare da shi? Mutumin da yake da shugabannin, yake da mambobin majalisar jiha a cikin 40 yake da 48, kuma a jiya ya zauna da su. Mutumin da yake da mambobin majalisar tarayya mutum 20 a cikin 20 da yan kai, kuma yana tare da su, kuma ko a daren jiya ya zauna da su, ya tattauna da su, sun fahimci juna. Mutumin da yake da sanatoci biyu, a sanatocin nan har da mataimakin shugaban majalisar dattawa, kuma ana zaune lafiya. Kuma Sanata Barau ɗin nan kowa ya sani ya gani yana takarar gwamna, ya fito ya ce ya janye ya mara wa Gwamna Abba Kabir Yusuf baya, wanda duk Kano shi shi kaɗai ne ɗan takara ɗaya tilo. Can kuma a yanzu haka da nake magana 'yan takara shida ne, kuma kowa ya ce sai an yi primary election, sai an hau layi an zaɓi ɗan takarar gwamna ɗaya. Tun jiya da suka bayyana cewa za su shiga jam'iyyar ADC, 'yan jam'iyyar ta ADC suke ta kumfar baki, suke ta cewa in sun shigo sai an gwabza.
Amma lokacin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa zai koma jam'iyyar APC, kaga wani ɗan APC da ya ɗaga kara? Dukkanin su gaba ɗaya suka tafi gidan gwamnati, suka zo aka yi taro, aka yi marari, aka yi nishaɗi, suka karɓe shi, suka yi mai fatan alheri, kuma har yanzu suna nan tare daram dam. To saboda haka ban ga alamun zaman lafiya a jam'iyyar ADC ba, rikici ne za a zo a yi ta tafkawa da sauransu. Sauƙinta ma muna da 'yan kwana-kwanan siyasa wanda watakila in mun ga cewa wutar siyasar tasu za ta iya fitowa ta taɓa al'umman mutanen gari, za mu fesa musu ruwan sanyi. Amma ba don haka ba, wa yake magana wata ADC?
Haji Sanusi, ba fa ADC ake magana, Kwankwasiya ake magana.
Ina zuwa Zahraddin, ina zuwa Zahraddin, ina zuwa. Wannan harka kama kama ce kawai. Bakin ciki ne da kyashi, babban burin su wai sai sun ga bayan Injiniya Abba Kabir Yusuf. Manufar ƙwaya ɗaya ce, a ga bayan Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shi kuma mutumin da Allah ya kafa, ganin bayansa zai yi wahala. Saboda haka a gurin Allah yake nema, Allah nan da ya bashi a baya shine zai bashi a gaba. Idan 2027 ta yi ya sake cin zaɓensa, sannan wasu tambayoyin sai ka zo sai mu baka amsa.
To yanzu a ƙarshe, menene saƙonka ga mutanen jihar Kano a wannan rana da Kwankwaso ya koma ADC?
Mu a gurinmu wannan rana rana ce ta ƙyalƙyala dariya ta duniya, domin mun ga mutumin da ya ce in aka zo aka kawo masa tallan ADC sai ya kutufi mutum, sai ya kai naushi. Yau kuma gashi da kansa ya je ya roƙo, ya lallaba, ya ba da haƙuri, an ce shigo, an ba shi gurin zama. Amma al'ummar jihar Kano har yanzu ba mu ga wani rukunin wasu mutane wanda suka san ciwon kansu ba, in banda dai masu burin takara, 'yan takara da suke rididin shiga domin samu takara. Amma ina gaya ma, jam'iyyar ADC dai da na sani, zaman lafiyar ta na awa 24 ne, shine daga jiya zuwa yau da safe. Amma daga yau da rana zuwa sati ɗaya mai zuwa za ka ga yadda za a yi yagari ga tsakaninsu. Idan ka kai wata ɗaya kuma ta riga ta gama darewa. Saboda haka duk wani ɗan ADC da aka ɓata wa rai ya ga ba zai iya zama ba, ƙofa ma buɗe take ya shigo jam'iyyar APC, ya zo mu bashi mafakar siyasa, mu bashi gurin zama, mu mutunta shi, mu daraja shi, ya taho gidan karamci, gidan jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin jagora gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa, muna godiya.
Na gode Zahraddin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.